Fi salatihi. Ashe abu ne mai kyau ƙwarai da gaske ga mai sallah ya nisanci duk abin da zai iya shagaltar da shi a cikin sallarsa, ko menene. Duk abin da zai iya shagaltar da kai ya ɗauke maka hankali daga haƙiƙanin khushu'i da tattara hankali da tunawa da Ubangiji, to abin da ake so ka nisance shi. Abu na huɗu, annal hajata ila at-ta'ami aw ash-sharabi aw at-tabawwuli aw at-taghawwuti kullu ulaika udhrun fi tarki al-jum'ati wal jama'a. Ashe lokacin da kake da buƙatuwa zuwa ga abinci ko abin sha, ga kuma abincin ko ga abin sha ɗin, ko kuma kake jin fitsari ko kake jin bayan gida, duka wa'innan uzurrurruka ne da za su iya halatta maka ka ƙi zuwa juma'a, ka ƙi zuwa jam'i. Ko ranar juma'a ne, ka ƙyale liman can da mamusi sallar juma'ar su, kai ka za ka ci abinci kawai. Ba shi kenan ba, ai dai kat kenan ko? Dan wani zai ga cewa kai sallar juma'a ce fa, in ta wuce sai me? Sai wata juma'a. A'a, tsaya ka ci abincinka in dai kana da uzuri. Bi sharɗi Allah ya ja'ala awqatas salawati ko salati a mawa'ida lima dhukira ma huwa fi maqduril insani minha. Sai dai kar mutum ya saka wannan ya zama kuma permanent, kamar yadda muka ambata a baya. Abu na biyar, qala San'ani, al-Imam San'ani ɗaya daga cikin manyan malamai ya ce, wa'alam, ka sani, anna hadha laysa fi babi taqdimi haqqi al-'abdi ala haqqi Allah ta'ala. Wannan hadisai da bayanan da suke kunshe da shi na hukunce-hukunce ba za ka sa shi cikin babin gabatar da haƙƙin bawa akan haƙƙin Allah ba, haka ake nufi ba. Irin yadda muke cewa ci na gaba da sallah, a ba wai haka ake nufi ba, shine zahirin magana ba, eh, amma ba haka ake nufi ba. Yake cewa bal huwa siyanatul li haqqil bari. Asali ma an sharanta wannan ne dan a kare haƙƙin Allah. Li'alla yadkhula fi ibadatihi bi qalbin ghairi muqbilin ala munajatihi. Dan kar ya kasance ya fara sallah da zuciyar da ba Allah take ganawa da shi ba, ba da Allah take ganawa ba, da abinci take ganawa. Ko kuma ya shiga yana ganawa da Ubangiji, amma kuma control ɗin da yake ƙoƙarin yi na fitsari ko bayan gida ya sa dole ya zama ya yi losing control, bai iya tattara hankalinsa a waje ɗaya ya fuskanci Ubangiji. To wannan ma shine dalili. Abu na shida, fassara ba'duhum al-khushu'a bi annahu majmu'un min al-khawf was-sukun. Abu na shida, fassara ba'duhum al-khushu'a, wani sashe na malamai sun fassara khushu'i cewa mai ake nufi da khushu'i wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wajaje daban-daban, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. To me ake nufi bi annahu, cewa shi khushu'i majmu'un min al-khawfi was-sukun, wato abu ne wanda yake tattara tsoron Allah da kuma nutsuwa. An gane, mutum ya samu nutsuwa sannan kuma ya samu mai tsoron Allah. Fa huwa ma'ana yaqumu fi nafsi yadhharu minhu sukunun fil a'dha'i yula'imu maqsud al ibada. Abu ne wanda ma'anarsa tana cikin zuciya, amma kuma a zahiri idan akwai khushu'i to physical ko apparental activities na sallah ma za su canza. Wanda yake tuna Allah, yake tunanin Ubangiji, misali yana sallah ya tattara hankalinsa, to za ka ga ruku'unsa ya cika, sujudarsa ta cika, komai nashi za ka ga yana yin sa cikin nutsuwa, domin yana tuna wanda yake ganawa da shi. Amma wanda zuciyarsa ba ta tattare da Allah, sai kaga cikin minti 2 ya buge sallar azhar, minti 3, minti 2 ya buge sallar magriba, sallar isha'i fa sujuda takwas, ruku'u huɗu, fatiha huɗu, ko dai subhanallahi ɗaya zai ce a cikin kowace sujuda da subhana rabbiyal azim a cikin kowane ruku'u, minti 2 malam haba. Idan kai mashi magana ya ce haba da Allah, sallah ga mai ƙarfi har wani aiki ne. Shi tunanin su sallar ma ƙarfi ake nuna mata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Domin baya ji a ransa cewa fa Allah yake ne Da Allah yake ganawa. Domin inda za a kawo surikinsa a ce ga takarda da bairo, in ya gama sallah ka ba shi maki, ka ba shi scores ɗinsa, ko ka ba shi kai appraising ɗinsa, don Allah ya zai yi sallar nan? Ko kuma a ce a ofis ɗinsa ne, ogansu, ba da kyalama maganar wai MD ko ED, head of department kawai, a ce gashi nan wurin in yi sallah ka sa cikin appraisal form ɗinsa. Yaya zai yi sallar nan? Zai yi sallah mai kyau ko? Saboda yana son a cikin.